Muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara addu'a ga malam. Nasarar da aka yi ta halartar mutane manya-manya na ƙasa, daga ciki dai akwai speaker, distinguished Indimi ɗin nan, Indimi da Sanata Ali Indimi. Wannan bawan Allah na ƙara son sa iyaka, kuma ku so shi, Allah ya so shi. Don saboda tsakanin daga gida ya taso da ita. Saboda haka ya faɗi maganganu na abin da ya wajaba musulmin Najeriya su yi na taimakawa musulunci. Musamman ya ce a majalisa akwai wani abu da ake yi wai weekly press ne ko me, masu wa'azi kenan, kamar nasu ne kenan. Wallahi ya ce to saboda haka ku riƙa shiga jirage. Wallahi kai ku saurare shi za ku ji. To ya ƙarfafa gwiwar musulmi, in dai musulmin rayayye ne, ba irin matattun na masu hasada in sun ga wani ya sai keke ba. Eh, wani ya sai keke, mugu kawai. To sa'annan bayanai masu yawa, wannan sheikh ya yi jawabai na godiya da yadda suka amsa kira da kuma jan hankali akan malamai su tayi su yi aiki, domin aikin nan ba wanda ya san ranar za a gama shi sai Allah. Kowa ya tashi ya yi iya nasa. Sa'annan gudunmawa an babbayar daga jihohi da yawa. Su 'yan majalisar suka yi kware-kware take, suka ce ba za su, a cikin bayanin shi, a'a, Indimi ya ce sun yi kware, su takwas suka je, su 'yan majalisar, ya ce sun ba da gudunmawa ta miliyan 5. Wa insha Allahu ba abu ne wadda za a gama ba, za su ci gaba da taimakawa gidauniyar. An samu taimako daga jihohi daban-daban, wasu ɗaiɗaiku sun ba da gudunmawa. Ina ga dai wanda ya fi ba da gudunmawa mai kauri shine gwamnan Bauchi, ya ba da miliyan 10. Allah ya saka masa da alkhairi. To muna fata mu ma, kuna ji da mu dama ɗaukan ɗaki sai an haɗu. Mu ma da masu dama-damanmu da na ƙasa da na tsakiya da na sama, kowa ya yi kishi. Don na tabbata za mu zo mu nemi gudunmawa mai ƙarfi a gun 'yan uwa ɗaiɗaiku. In Allah yadda, Allah yadda mu nema kuma mu roƙi Allah ya mana taimako, mu sako na ƙasa da na tsakiya da mabiyansu da na sama da na ƙololi, duk a zo a haɗu insha Allah ta'ala a taimaka wannan tafiya, saboda wa'azi ne da zai amfani duniya gaba ɗaya. Allah taimake mu. Ina ga da yake ɗan samari ne, abinda zan iya faɗa ke. Na'am? Akwai 'yan China mutum biyu. Akwai mutanen China guda biyu wanda shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi ya ce ga wasu bayin Allah da sunansu ba za a iya faɗa ba. Akwai hun, akwai hun. Sai aka ake ta dariya. Ya ce ba za a iya faɗa ba. Ya ce faɗa shi ba bai iya faɗan ba, don ba zai iya ba. Alhamdulillah.
Wai da kace ya karɓi Izala daga gida, wai kace wai ya
Oh, gaskiya ne. Wato shi wancan da na ce Indimi, na ce ya karɓi Izala daga gida, kawai su ce a ashe su ma karɓa suke. Mu ba wai karɓa ne a ce na ba ku, a'a, mun fahimta ce kawai, Allah ya fahimtar da shi tun daga gida. Yawwa, saboda haka gaskiya ne wannan, Ba karɓa ba ne ake irin na Tijjaniya ya ce wai in ya ga dama kuma zai karɓe. Wa zai karɓe maka musulunci don Allah? Babu. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuma wannan labari na cewa za a taimaka wannan tasha, don Allah ya shiga ko'ina, matanmu, iyalanmu, kowa da kowa. Mene? To Allah ya saka da na'am, shikenan.